Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Bakon mu na Mako. Shirin Bakon mu na Mako shiri ne wanda yake kawo muku shahararru ko wani dan siyasa ko mawaki wanda suka shahara a harkar. A yau muna tare da babban bako wanda aka fi sani da Badoski, amma an ce magana bakin mai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu so ka gabatar ma da masu kallon mu da sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar da sani ne naku Muktar Abba Bado, known as Official Badoski.
Known as Okay, akwai official bayan Badoski kenan.
Official Badoski. Eh. Badoski ne, amma dai handle ɗina duka handle ne.
Okay, Official Badoski.
Official, eh.
So ke za mu so mu ji dan takaitaccen tarihi akan ka, kama daga inda kai makaranta, irin sana'ar da ake kafin a shiga waƙa.
Ok, gaskiya ni dai haifaffen dan jihar Katsina ne. A nan Katsina, Unguwa Alƙali, a nan na taso. A nan ne rayuwa tun dare yanzu ina zama a Kano, amma dai ni dan a nan ne primary school ɗina, nan Ambutai Primary School, Musa Yar'adua Primary School. Na zo na je GC, wannan KCK.
Ok, kai KCK kenan kai ma. Ok.
Kasan na yi JS1 to 2 to 3, sai na ta yi Muhammad Duka College nan Pilot. Na yi da SS1, SS2, SS3.
Ok. An wuce higher institution ko kuwa yanzu?
Eh, na fara Yar'adua, kuma dai still na dan samu wani tangarɗe, sai kuma na matsa gaba, sai na tafi Kano. Na dan kasuwanci, ni photographer ne, kuma sana CEO ne na M&B Brothers. Na da shago
M&B Brothers. Ai ban san me shi me kake saidawa a ciki.
Shago ne na jallabiyoyi, takalma, huluna da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ina ka samu suna Badoski?
Eh, gaskiya Badoski ya samo asali ne daga Bado, saboda aka na ce ma Muktar Abba Bado. To Bado sunan ƙauyen mu ne, wani ƙauye na kai ta local government. To ni dan nan ne, babana dan nan ne. To nan ba da Bado, mutane da yawa Bado suka sani. Daga baya na koma Badoski. Shi kuma Badoski akwai wani brother nasu har shi ya maida man wannan Badoski ɗin, ka gane? Shi yake ce man, shi dama dai bai san ce man Bado, yana ce man Badoski. To daga baya kuma kawai sai na ga so Bado ɗin suna da yawa, sai na ce to kawai bara in maida shi Badoski.
Ok, ni na tunanin ma wurin Olamide ka ɗauki suna. Saboda shi ne asalin Bado ni da na sani. So ina so in ji me ya ja ra'ayinka ka fara waƙa.
Gaskiya dai ni ban ma san aka na fara waƙa ba, din ba ni da irin ra'ayi akan waƙa dai.
Kawai haka nan ka ji ka fara waƙa.
Eh, to kawai abokaina suna ce man eh ya kamata in ringa waƙa kaza da kaza da
Dama kana ɗan rehearsal gaban su ne kana ɗan yin waƙa.
Eh, ai ina son waƙa ne, ina yawan waƙa hakan nan. To suna bani shawarar in yi har ta kai da na ɗan fara. Akwai wani abokina Najibullahi, shi ma artist ne. To shi ma ne farko wanda ya fara ɗauka na kai na je studio ɗinsu ne aiki, kanan Azi ne, yaran Arewa.
Eh, na san yaran Arewa.
Na je studio ɗinsu ne aiki. So daga nan dai na fara yi, ya ce man shi gaskiya ya sa man irin ƙwarin gwiwa sosai sosai in yi sosai sosai.
Sama ƙwarin gwiwa kai waƙa. Okay. So wani shekara ne ka fara waƙa?
Ah, kamar 2020 ne, kamar 2021 ne.
Shekara 4 kenan. Ok, wani ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙan da kake?
Da gaskiya ni ban fuskanci wani ƙalubale sosai ba, tunda dai dole abubuwa akwai ƙalubale.
Komai akwai ƙalubale.
Na fara waƙa, ba 'yan gidanmu ke ba su yi supporting ɗina ba, wasu daga cikin family ɗinmu ne suke zo aka ɗan samu matsaltsalu kaza kaza, ya za a ce ina waƙa, wayyo Allah, waye mutu waye rai, ka san halin mutanen Kaza, maganganu suka yi ta taso.
Ina sani.
Wato ina da fahimta sosai da iyayena, kuma su ba su ɗauki abin cewa wai kamar ɓata tarbiyya ba ne ko wani abu, ba su da wannan matsalan. To kuma daga baya kuma normal ina abuna hankali.
Ok, to wani nasara kuma ka samu a fannin waƙan shi ma?
Gaskiya alhamdulillah, nasarori na samu. Yanzu ma kaga da nake magana da kai cikin nasara.
Na san nasara ne, so amma ai akwai nasarar da kake ji wanda in ka tuna da shi zaka ji waƙa ta biya.
Eh, gaskiya na samu kuɗaɗe da yawa.
Kuɗaɗe da yawa.
Na yi waƙa, na zama ambassador na wani kamfanin hasken ma'aurata. Sai da maganin ma'aurata.
Wato ka samu kuɗaɗe da yawa.
Na samu kuɗaɗe.
Da yawa dai. Yadda ni ma in mun gama program ɗin nan zaka cika ma.
Ba da yawa ba, na samu kuɗaɗe ai.
Eh, ba wannan ba, zaka cika man ni ma aljihuna da in mun gama program.
Na samu kuɗaɗe.
So mu je gaba. Ka ce na manta sunan shi wanda ka ce ya fara kama hannunka ya kai ka studio kai waƙa.
Najibullahi.
Najibullahi. So kai wani artist ne kake gani a Katsina irin ya zama idol ɗinka, ko baka da shi?
Gaskiya babu shi, saboda ni waƙa na, kamar da na gaya ma, kawai ina yin ta ne saboda kawai ta zo cikin kaddara ta ne, ka gane? Amma ni baya cikin irin wai abin da nake so a rayuwa ta ni.
Kai da dai a jihar Katsina babu wani artist da kake kallo matsayin wanda kake koyi da shi?
Gaskiya babu shi.
Babu. Kawai kai kawai.
Dan wakan ma nan da zuwa lokaci gaba idan na samu abin da nake so zan aje waƙa.
Kamar menene kake so?
Ina son harkar fashion ne, model, ka gane? Ina Kamar yadda kowa ke da buri, yau ina Gani a Paris a red carpet, ka gane?
Na lura. Yawa, kana da burin ka. Kana dan zuwa kana dan ba da capacity ka. Na fahimci inda ka dosa.
Shine kawai babban burina.
So yanzu a jihar Katsina, idan aka baka dama aka ce Badoski gashi an hiddo ma duka artist din da ke Katsina, kowa na so ya waƙa da kai, waye zaka ɗauko ku yi waƙa tare, da manyan da ƙananan?
Wa za ni zo mu yi waƙa da shi?
Irin wanda kawai a ce an hiddo maka kowane mawaki a jihar Katsina, an ce kawai free ne, ka zaɓi mutum ɗaya ciki, irin duk gasu da yankin Musa Abujawa, sauran ne su Mr. Fire, su waye su waye su waye, waye za ka ɗauka ciki?
Eh, gaskiya duk wanda ke da ra'ayin yin aiki ne.
Ok. To a kuma jihar Katsina ina iya cewa kowa yana da ra'ayin waƙa da kai, zaka biye masa ne ku yi waƙa gaba ɗaya?
Eh, za mu yi waƙa da kowa da Kuma insha Allah ko wanda za mu artist na za mu yi waƙa da shi kwanan nan, wanda shi ma.
Kowa da kowa, kai To amma muna so dai ka ba masu kallon mu ɗaya wanda kai kake jin zaka iya waƙa da shi, kawai ka fi son kai waƙa da shi.
Eh, gaskiya ina son yi waƙa da Drinking Master, saboda ni tsohon fan ne shi, ya gane, irin tun ba kala ɗin nan.
Drinking kawai.
Yawa, tun ba kala muke yi shi.
Tun ba kala kuke yi shi. So Drinking, ka ji maganar da Badoski yayi. In ka ji ga wannan bidiyon, da Allah a taimaka a featuring din Badoski, saboda yana da ra'ayi kanka, shi fan ɗinka ne.
Ni ko ba mi featuring ba, ka san akwai wanda zaka so shi ko da ba za ku Ni kawai ina Yawa, ina son mutum kawai ina son shi, ba wai ko ya tafi da ni ko no, din ban ma sun da ai ba zan ma taɓa nuna ma wani abu cewa wai ina yin ka ba, kawai dai abin na raina.
Ko da ba zai ma wani abu ba. Kana son shi ne kawai dan Allah.
Kawai Yawa.
Yana ka bar shi a ranka. So a yadda muke jin waƙoƙinka, muna jin waƙa irin zaka ji waƙa kamar irin wani salo da ko Badman ne ke yi, zaka ji ana irin yanayin murya shi, zaka ji murya shi na da girma haka, kowa na jin yadda kake waƙar ka irin tasu ce. So me ja ra'ayinka kake irin wannan waƙa bayan kuma kai Bahaushe ne?
Eh, gaskiya abin da ya ja ra'ayina, da waƙa da na fara yi ba da irin wannan muryan ne yi shi ba, ka gane? Akwai abokina, close friend ina, White Cloud, ka gane? So shi ma yana daga cikin wanda ya ƙarfafa man gwiwa cewa in yi waƙa, ka gane? To shi ma yana kuma da wannan ra'ayin na yin waƙa. To yana da deep voice ne, muryar shi na da girma, ka gane? So ya za a yi mu waƙa tare? Muna son mu buɗe kamar irin ya zama na din waƙa da za mu yi, muna yin waƙa a tare ne, kamar irin wani record label namu mu biyu, waƙa da zamu yawwa, irin haka.
Yadda Pisco yake yi haka,
To amma ba zai daɗi ba in yi murya su shi kuma yayi deep.
Normal naka
To kuma tunda na ji zan iya yin deep, ka gane?
Sai ka zaɓi irin wannan.
Voice na, sai na ce to bari in yi wannan salon. Muka zo muka yi waƙa, mun yi waƙa da shi na farko, Yanga. Wakan bai tafi ba, sai muka zo muka yi wakan Zuciya. To wakan Zuciya
To dama ni maka ni ma kaina zuciyar na ji na ce dole sai an kawo kanan wurin.
Eh, sai
Kuma masu kallo suka ce suna son a kawo kanan wurin. So muna so ka ɗan rera wa masu kallo yanayin yadda kace recording din sound ɗin da ni kaina abin na burge ni. Zan ji kana zuman da daɗi ga da gangara to zai ki hada da madara, irin abin nan dai.
Kawai shi ya gane, in na zo voice kawai zan ina yin normal ne.
To a taimaka a yi ma masu kallo, ni ma in ji kuma in ji daɗi.
Aikin fi Asiya Nadiya hada da Sulantana Rakiya Halima da Fa'iza Nadiya, ki daina batun su Marabiya. Ita dai zuciya, zuciya tana son Fadima, Fadima, ki yi mini dariya, dariya ki sanya ya zuciya.
Wow, ni kaina an tashi kaina, na san dole mata su cigaba da crushing akan wannan waƙan da kai. So muna so masu kallo su kan suna so su ji, shin Badoski na da budurwa ko baya da ita?
Gaskiya yana da budurwa.
Ok, za mu iya sanin sunanta?
Yanzu wanda muke tare da ita ko?
A'a. Ba yi kaɗa wani yanzu ba.
Ina da budurwa, sunanta Walida. Ai duk wanda ke social media inda yana bi na Ya san Walida.
Ya san kana da budurwa Walida. So amma waƙar da kai kana cewa ita dai zuciya tana son Fatima, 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 wace ce Fatima?
Ita Fatima wata tsohuwar budurwa ta ce. Ta yi aure, ba yaudara ta ce ba.
Yaudara ta yi? Ok, ya aka yi?
Kawai dai Allah ya nufa za ta yi aure ne, kuma ta yi aure, kuma na ji daɗi saboda
Kafin ta yi aure, inda a ce an baka dama an ce Badoski turo iyayenka a yi magana, za ka iya turawa?
Ai lokacin ban da hankali, ka gane?
Baka da aka
Amma ban da hankali, ban da kuɗi, kuma ban da ra'ayin aure ta a lokacin.
Ok, amma a yanzu da a ce Fatima ba ta yi aure ba?
Kaina ban san kaina ba. Fatima, zan iya auren Fatima ko da nan da shekara ma ta yi aure Fito, zan iya auren, saboda gaskiya na so ta, mun so ta, na mun so juna zan ce ma, tunda duka wani wanda ke tare da ita a lokacin ba wanda bai sani ba, haka ni ma duk wasu abokaina ba wanda ba san ta ba.
Miliyan ne tana da ta hito. Ok, to yanzu ɗaya. Ok, so amma yadda ake yanzu a ce ga Fatima, ga Walida da ka ce kana soyayya da ita, Fatima ta dawo ma, me zai faru?
Ina son Walida.
A'a, ka ce ka ce mata wa A ce irin ta dawo bayan shekara 100 ka dawo, ta dawo, za ka iya auren ta?
Ina son zan zaɓi Walida. Zan iya.
Yanzu ga Walida, ga Fatima.
Na auri Walida, ai zan iya ƙara wata, eh, zan iya.
Okay, sai ka zo na biyu? Okay, kana son ka fara shigar da Walida daga ciki?
Eh, ina son Walida.
Ba za ka iya jure jiran Fatima ta fito ba haka?
Ai ba zan mata fatan kuma ta fito ba ita ma.
Okay, amma dai kana son inda a ce za ka samu damar ta fito ka aure ta.
Ba zan so ta fito ba, ta zauna gidan mijinta, yanzu tana da yara ma.
So shikenan.
Ina mata fatan alkhairi.
Mun gama da wannan. Kowa ya sani yanzu kana da budurwa Walida. So akwai wani hatsaniya da ta so a jihar Katsina da mawaka cewa ana ta soki burutsu, mawaka ba sa samun support daga fans ɗin jihar Katsina. Me zaka ce akan haka?
Gaskiya ni bani da wani matsala da
Ka ta magana cewa ba su supporting ɗin ne ko ku kai baka da matsala da haka ne?
So ni Gaskiya ba zan ci ma, saboda ai ni yanzu duk abin da na kai shi na fito da shi, mutane suna Suna karɓa hannu biyu.
Suna karɓa. Ok, kai ba ruwan.
Abin da kawai na fi la'akari da shi shine kyautata mu'amala. Idan ka iya mu'amala da mutane, to ko abu bai daɗi ba. Ni yanzu misali waƙoƙin da nake, na san cewa ba wai waƙoƙin ke sa mutane su so waƙoƙin ba, gane, mu'amala ta da mutane ke sawa. Ina da abokai da yawa, ka gane, sannan kuma ni ina girmama aboki.
Gaskiya ne.
To mu'amala ta da mutane ke sawa su ji daɗin waƙa. Ko waƙa bata mu daɗi mutum daɗi ba, eh to ai abokina ne kuma akwai sai ya ji kawai Zai ce man eh gashi ai waƙa ta yi daɗi.
Dole zai streaming.
To shine kawai.
To wani shawara zaka ba su waɗanda ke cewa ba a using sound ɗinsu, ba a wani supporting ɗinsu?
To shawarar da zan ba su kawai gyara mu'amalar su da mutane, sana
su gyara shine matsalar su dai.
Su ci gaba da yi. Sana kuma in za ka yi abu, ai kakka jira cewa wai sai wane ya so abin ko mutane sun a kai ta yi. Ni shawarar da zan ba ma duk upcoming artist, kai ya taɓa tunanin cewa wani zai taimaka mishi.
Gaskiya ne.
Kawai ya ɗauki abin ya, saboda daga inda ka sa maranka wani zai taimaka maka, to daga nan ka kashe kanka. Gwara ka sa maranka cewa kai kaɗai ne ke yi, kai za ka yi da makanka, babu wani wanda zai maka. Ka gane? To shine lokacin da kake wannan ka zaka kullum kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, kana ƙoƙari. Sannan ka taɓa ji a ranka wai kai ka kai. Daga inda mutum ya kai ya ji a jikin shi cewa yau ni na kai ko, to daga nan kuma za ya tsaya. Ka gane? Saboda za ka bar wani hard work, za ka tsaya shirme, ai kai yanzu ka kai ka zama shirge, to daga nan lokacin kuma kariyar ka za ta yi baya.
Normal.
Amma idan ka sa ma ranka cewa baka kai ba, to kullum burin ka ne kai kana ta pushing, kana ta pushing, kana ta pushing, sai ga ka kai inda ma baka taba tunani ka kai a rayuwa.
Lafiya lau. A Najeriya yanki biyu gare mu, muna da kudu, muna da arewa. Idan aka baka chance a arewa, aka ce ka featuring wani artist babba, waye za ka yi featuring?
A arewa?
Eh.
Ai.
Akwai irin su DJ AB in ka manta da su, akwai su Model, akwai su BOC Classic, su Kings, duk suna nan. In aka baka chance cikin su, akwai da yawa ma wanda ban lissafo ba.
Akwai su. To ainihin abin da yasa waƙar tauban ɗauke ta bai har za ta kai ni wannan matsayin ba, shi sa ban da wannan plan
Okay, kai baka da plan.
A Kawai a samu kuɗaɗe a aje waƙa
To me burin ka a harkar waƙa? To idan baka yi, okay, kana da wani kai sharholiya kawai kake so kai ta yi kawai?
Kawai gaskiya ina son yawo.
Kana son yawo.
Eh, ba yawo na Najeriya ba, ƙasashe. Ina son in yi kuɗi gaskiya, in aje waƙa in tai kawai.
Kana so ka yi kuɗi. So Allah ya cika mana burukan mu mai kuɗaɗen nan. Da kyau.
Amin ya Allah.
So wani shawara zaka ba artist masu tasowa, upcoming artist?
Shawara ɗaya ce kawai, su dage, kamar yadda na ce ma, kada su yi tunanin cewa wani zai taimaka masu. Su dage.
Ba a taimako dai kenan.
Ana taimako, amma ina katan kwatanta ma cewa duk da ka samu ranka wani zai taimaka ma, ka fara kashe kanka ne, ka gane? Saboda zaka ce wani yana ya taimaka ma, shi baka sanya aka ya kai wuri ba ko kuma wani irin ƙalubale ya fuskanta. Amma in ka samu kanka kai kaɗai ne, kai dole kai zaka yi ma kanka, kaga baka da buƙatar wani kenan. Kullum rayuwarka za ta zama cikin lissafin ya gobe za ta kasance. Amma da ka sa ma kanka cewa wani zai taimaka ma, burinka za ka ɗauka ka maida akan shi ne.
Gaskiya ne.
Alhalin shi ma wani yana da nashi burukan da yawa wanda yake so ya cimma, kaga za ka kashe kanka.
Gaskiya ne. To upcoming artist, kun dai ji shawarar da ya baku. So kana da wani comment da aka taɓa yi maka wanda ya ma ciwo a harkar waƙa?
Eh, to ni kuma bai cika tada ma hankali ba gaskiya.
Eh ba Eh, amma dole dai akwai abin da za a yi ma ya taɓa ma zuciya ai.
To ni amma akwai shi gaskiya.
Babu shi kawai.
No, akwai. Ni kam ya faru ma kan din. A wannan wasu kusan man comment akan yarinyar da nake sawa Walida. Masu cewa irin wannan ai ta ma girma, ai katuwa ce, abin na bata min rai gaskiya.
To kai ma babban mace ka faɗa mawa kenan.
Ban jin da ba babban mace bace, kawai dai tana da jiki.
Tana da jiki.
To yawa,
Kai ka fi son irin masu jiki ne?
Eh, a ce wai
Ayo, me abin dariya? So ana ce fara dagewa su ci gaba da cin abinci ba.
Masa ko yan gidan mu suna cewa wai wannan ƙato ina za ka ta? No, ba ƙato ko irin aman irin magana da ta danganci halitta ta wani, ban son wannan.
Eh, baka so, amma dai kai a choice ɗinka, a zaɓinka, kana son mace mai ƙiba?
Tana burge ni.
Eh, confirm, na fahimce ka. So mata, kun da gani, in kuna so ku burge Badoski, ku yi ƙoƙari ku dan zama masu
Ba mai kiba ba, ko ce mai kiba ba, ita kaɗai ce mace mai kiba da taɓa burge ni.
Na ɗauka din mai kiba tana burge ka.
Ba duk mai kiba ba.
Okay.
So ita kaɗai ce ma mace da taɓa gani mai kiba ta burge ni.
So ina da wata tambaya da nake so in ma. Wace waƙa ce ta sa aka san ka?
Gaskiya waƙar da ta sa, waƙar Zuciya ce. Ita ta fara ɗago da ni, eh, sai wannan.
Ita Zuciya. So sai wace?
Yarinya Ta, a yi furan da daɗi.
To ai ni ma wannan waƙa idan muna so dai mu ƙara sauraron ta ita ma.
Eh.
A dan ƙara rera mu ita da wannan deep sound ɗin da deep voice ɗin nan da kake.
Ok, na ce a yi furan da daɗi, ƙara kankara ki kwankwasa ki haɗa da madara ya ƙara sanyi sai
Kai, ina lillahi, an tashi kaina wallahi.
Dan za ni shafa.
So mun gode sosai da wannan voice da kai. So akwai wani abu da muke yi a nan, idan ka zo Voice of Katsina za ka waƙe Voice of Katsina. Ka shirya ma haka?
Ai ni ban da talent ɗin waƙa ne. Bari yanzu in kirkiri.
A'a, ayi haƙuri a dan mana da wannan sound ɗin da Allah.
To ya zan ci?
Irin Voice of Katsina, ka gode, ai na gode dai Voice of Katsina, ga ni nan ina kaza kaza da irin wannan abin da.
Ok, sai a yi maku.
Eh, muna buƙatar haka.
Ai ba zan Na
Ba za ka iya ba? So shikenan, mun wuce wannan. Muna da tambaya da za mu yi ma, zaɓi ne za mu baka. Mutum biyu. Kainuwa ko White Cloud?
Kai.
A kamar dariya, haba, ba wani abu ba ne.
Kamar ya in bar dariya?
Zaɓi mutum ɗaya, kuma ba mu san ka ce su biyu.
A'a.
Mutum ɗaya.
Tsaya ka ji wani abu da
Na san da wani duk wani abu da za ka gaya mana duka na fahimci komi. Mutum biyu muke so ka gaya mana wanda kake yi wannan.
Kai ma ko White Cloud?
Eh, mutum ɗaya. Abin ba wahala ma.
A'a, wannan
Hada wani ne ka tambaye ni, ba hada faɗa.
Ya ka ji wani abu.
Wani ne ka tambaye ni da abinci da lemu wanda na fi so, ya ce ma abinci.
Dukansu duka childhood friend ɗina ne, ka gane, tun yarinta muka
Ba wannan ba, lokacin da muka kira Kainuwa nan mun yi fira da shi, mun tambaye shi ya zaɓa, sai ya zaɓi Badoski.
Eh.
So muna so mu ji White Cloud ko Kainuwa.
Ni ma ka san Kainuwa zan zaɓa.
Ba na sani ba ne. Ka kalli masu kallo ka gaya masu Kainuwa ka zaɓa.
White Cloud ko Kainuwa?
Eh.
Na zaɓi Kainuwa da White Cloud. Ai dukansu mutum, no, ai baka sani ba, dukansu mutum ɗaya ne.
Dukan su mutum ɗaya ne?
Dukansu mutum White Cloud da Kainuwa cousins ne.
Kainuwa ne White Cloud, dama ban sani ba. Okay.
To jinin
Amma za su yi haƙuri, ai kai in ka zaɓi ɗaya.
Kowa ɗaya ya zaɓa.
To zaɓi mutum ɗaya kawai. Kama sunan shi.
Cikin su. Kamar ai yanzu na faɗi masu duka ina yi.
A'a, ni kaina na san kudu kai su duka kana yin su mana, amma ɗaya kawai za ka ɗauka.
Na zaɓi White Cloud.
White Cloud. To White Cloud ka dai ji. Wani ya haƙura da Kainuwa ya ɗauke ka. Kai ma sai ka Ai ni ban ce baka tare da shi ba da ba.
No, Kainuwa ai still muna tare da Eh.
Yawa. So yanzu wani shawara zaka ba jama'ar jihar Katsina?
Gaskiya jihar Katsina, so shawarar da zan ba da shine mu so junanmu, ka gane, mu yi supporting ɗin junanmu.
Gaskiya ne.
Shine kawai gaskiya, saboda yawanci wasu abubuwan za a ga yawanci mutanenmu na nan suke ba su nuna mana so da ƙauna.
Yanzu dai ka koma kan magana da cewa ba a supporting nan.
Ba a supporting wannan kuma ba masoya ba kenan. Ka gane, waɗanda suka kai nake magana. Wancan ai ana magana masoya ne da suke cewa.
Okay, yanzu waɗanda suka kai ne ba sa nuna supporting ɗin.
Yawwa.
Okay, na
Kwana kwanan nan mun je show da aka gayyace mu na wanda aka yi stadium. Muna abu da aka yi, na ma ji haushi ma, shi yasa sai na faɗe shi.
Yawa, ai na son ka faɗe shi ni kaina.
Mun je an gayyace ma, sai muka je, sai DJ din aka ce mana ai da Musa Africa ya gama performance zamu yi. Sai na ce mai to shikenan. Yana gamawa ba mu kai ga zuwa ba, muna zuwa sai muka je muka ce mashi mun zo. Abin da ya ce mama wai an ta free time. Ka gane, an ta free time, wai mutuwa ya rai. Abin da zai baka haushi ba free time din ba, wai sai mun ba da wani abu sana za a samu.
sannan Kuma bayan gayyatar ku aka yi.
Sana eh, kuma ba sanan gayyata ma kai da muka je sai muka ce mashi to shikenan, nawa za ya bayar? To kuɗin da ma ya faɗi za mu ba da, gaskiya abin ya ban haushi saboda ai zidda mutunci ne, ka gane, kwata kwata bai kamata ba. Kuma ina ɗaya ina abin da ya burge ni, lokacin da muka fara performance din, mutane da yawa sun fita, amma wallahi da suka jiyo sound din
DJ ne ko MC shi?
To ta tattare suke, tunda shi MC din, DJ din ma, MC din shi bai ma tsaya ya saura shi, ya ce mu je mu ga DJ din. Kaga to tunda kaga ai tare suke, ya ce mu ai shi ba abin da zai mana, kawai mu je mu ga DJ.
Na san kuna ce ma ka kama sunan DJ ba za ka kama sunan shi.
Shi wannan din wai Eh, ba zan kama sunan su ba. Shi DJ din shi ganin shi a ganin shi wannan taimako ne ya man da muka ba da wannan kuɗin.
Kuma
Kuma ina gaya maka da muka fara, wallahi muna farawa mutane da yawa sun ji sound din mu, saboda wannan yasa suka sake dawowa. An fara watsewa, amma kuma mutane suka dawo suka ɗan tattaya mutaɓi da sauransu. Gaskiya ina jin daɗin yadda mutane ke nuna support.
Kuma su manyan ba sa supporting.
Gaskiya ni ban taɓa samun wani ma ɗan nan garin ya ko da shawara ba ne ya bani gaskiya ban ka cire FK kuma shi kamar yayana ne. To shi kaɗai ne artist nan cima nan garin yake bani shawarwari da sauransu. Amma gaskiya bayan shi babu wani.
babu wani wanda ke Supporting.
Yawanci ma ai za ga ko mu'amala ta ban fiye da 'yan nan garin ban da abokanai na.
Na So wani producer ne ka fitin da ɗan aiki da shi?
Gaskiya Oga KB Show.
KB Show. Ba mai sa kowa ke ɗaukan KB Show a jihar Katsina? Ba wani producer ne?
Akwai producer, amma shi da shi muka fara, saboda tun farkon aikin da na fara na ji daɗin aiki da shi. Kuma sana Oga KB Show ya bani shawarwarin da ba zan iya cewa ma in can ina jin yanzu haka ko za mu je mu yi waƙa da wani, in je wani studio in yi recording, ina jin kunya, ina jin wannan nauyin ma in je wani studio in yi recording ba studio ɗin shi, saboda lokacin da na fara ya bani shawarwarin da kuma har su suka sa na kai yanzu matakin da nake. Kuma yana daga cikin mutanen da zai kira ni kawai ya ce man, "Bado, kawai kaza yake so a yi, ga wannan yana so mu waƙa da shi," zan ce mashi eh.
Gaskiya ne.
Normal.
So a nan masu kallon mu, alamar kawo ƙarshen shirin mu da Badoski. Insha Allah za ka yi ban kwana da masu kallon mu da kuma fatan da za ka yi masu.
Ok, to shikenan, ina godiya sosai da nuna goyon bayan ku game da ni da kuma mutane da yawa. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta sosai ga abokanai na, masoyana, masu son waƙoƙi na da dai kowa da kowa. Gaskiya ina jin daɗi sosai yadda ake Ake nuna man one love.
nuna ma wallah.
Gaskiya ina jin daɗi sosai.
So mun gode sosai.